Falalar watan Sha'aban. Mai martaba Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake shi, Allah ya mashi muwafaka, ya sanar da cewa ranar Alhamis jiya kenan za ta zama 1 ga watan Sha'aban. Wannan wata mai kadari shi ke bi ma Ramadan, daga shi sai watan azumin Ramadan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama watan, yake mutunta shi, yake yawaita azumi a cikin shi. Domin babu shakka cikin muhimman ayyuka da suke kusantar da bayi zuwa ga Allah, cikinsu akwai yin azumi, musamman yin azumin watan Sha'aban. Da haka ya ku musulmi, mazanku da matanku, ku yawaita azumi a cikin wannan wata domin samun kusanci ga Ubangijinku mai girma da ɗaukaka. Domin Allah yana son aiki a cikin wannan wata, aikin alkhairi yana da lada mai girma da sakamako babba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi a cikin wata. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin wani wata, ya ta azumi, ya ta azumi, har mu yi tsammanin ba zai sha wasu kwanaki a watan ba. Wani watan kuma ya ƙi yin azumi, har mu ɗauki ba zai yi azumi a cikin shi ba, sai can ya yi azumin nafila a cikin shi. Ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cika azumin wani wata guda ba, ban taɓa gani ba. Bai taɓa azumin wata guda ba na nafila, sai azumin Ramadan shi kaɗai yake azumce shi duka kamar yadda Allah ya umarni. Ko ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi ba a cikin wani wata kamar yadda yake yawaita shi a cikin watan Sha'ban. Muttafaqun alai. Ƴan uwa musulmi, amma duk da wannan falala, duk da wannan kadari, duk da wannan garaɓasa, duk da wannan kwaɗaitarwa da ake yi akan yin azumin watan Sha'ban, sai dai ka sani, ki sani, ku sani, idan akwai ranko kan mutum ke fara gabatar da wannan ranko, ya gabatar da azumin da ake bin shi kafin zuwan azumin Ramadan. Domin bai dace ba ga wanda baya da wani uzuri, baya da wata lalura, ya jinkirta azumin bara da ake bin shi har azumin bana ya kama. Bai kamata ba. Amma so musulmi ya gaggauta ranka azumin da ake bin shi, musamman mata wanda suke haihuwa, suke jinin al'ada. So da yawa akan bi su azumin watan Ramadan. Ɓangaren maza kuma, mutum zai iya rashin lafiya a cikin watan azumi wadda za ta hana mashi yin azumi har a bi shi azumin watan Ramadan. To wa'annan gaba ɗai su yi gaggawar ramawa in har ba su rama ba a wancan lokaci, to su yi gaggawar ramawa a cikin wannan wata. Domin hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce akan bi ni azumin watan Ramadan, amma ba ni samun damar ranka shi, wato saboda hidimar da take yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai cikin watan Sha'aban. Da haka watan Sha'aban ana ribatarsa da ramuwar azumi da rankon azumi da yake kan mutum. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Yan uwa musulmi, ga wata garaɓasa babba. Wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, wata ne da ake ɗaga ayyuka zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa, ana ɗaga ayyukan bayi zuwa gare shi. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Duk ayyuka na gari ana ɗaga su zuwa wajen Allah, a kai ma Allah su, tare da ya san lokacin da aka yi su, ya san waɗanda suka yi su, ya kuma ya ba su, ya kuma tanade sakamako. Amma saboda girmama aiki na gari, sai a ɗaga shi zuwa sama wajen Allah Maɗaukakin sarki.
Musamman a cikin wannan wata na Sha'aban, saboda hadisin Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Imam Nasa'i ya ruwaito kuma Albani ya inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sha'aban wata ne tsakanin Rajab da watan Sha'aban, yana tsakaninsu, daga Rajab sai Sha'aban, daga Sha'aban sai Ramadan. Wata ne wanda ake ɗaga ayyuka na bayi zuwa wajen Allah mai girma da ɗaukaka, wanda wannan babban dalili ne cikin ɗaruruwan dalilai da ke tabbatar da Allah yana sama, don ana kai ayyukan bayi wajen Allah kamar da muka ji aya. Haka Allah ya ce ta'aruju ilaihi mala'ikatu wa ruh. To ana ɗaga ayyukan bayi a koyaushe a cikin wannan wata musamman. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina shawar a ɗaga aiki na zuwa wajen Allah ina azumi a cikin wannan wata. Da haka yake yawaita azumi, don ko da za a kai aikin shi wajen Allah a kai shi yana cikin azumi. Da haka ‘yan uwa musulmi, ku yawaita azumin wannan wata. Sai dai ku sani, idan watan ya raba mutum bai yi azumi ba ko bai saba yin azumin watan ba, to da an ce yau 15 ga watan Sha'ban an rufe ƙofar yin azumi na nafila ga wanda bai saba yin azumi ba. Amma wanda ya saba yin azumin Litinin, Alhamis, shi zai ci gaba. Wanda kuma farkon watan ya fara azumi ya ci gaba da yi, to ko da watan ya raba zai iya ɗorewa ya ci gaba. Amma wanda bai saba ba, idan watan ya tsaya har ya raba, to shi kenan. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in watan Sha'aban ya raba kada ku yi azumi, wato ga wanda bai saba ba. Haka ba a rigar Ramadan da yin azumi a cikin watan Sha'aban. Wato idan ya rage saura kwana ɗaya ko saura kwana biyu watan Ramadan ya kama, annabi ya ce kada a yi azumi, shi ma sai wanda ya saba yi. To wannan shi ma ba laifi a kan shi. ‘Yan uwa musulmi, sannan mu sani watan Sha'aban daga cikin falalarsa wadda ta tabbata ta inganta, akwai falalar daren rabin Sha'aban. Idan watan ya raba, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta ma kowa wannan watan da ya raba ya kai 15, Allah zai gafarta ma dukkanin musulmi duka, ya yafe musu, ya shafe musu zunubansu, sai mutane biyu kacal, ɗaya kafiri ɗaya musulmi. Kafiri ban da shi sai ya musulunta, sai musulmi mai gaba wadda ba addini ya haifar da ita ba, don kusa akwai gaba da addini ya haifar da ita, ya yarda da ita. Akwai gaba ta son zuciya wadda za a taɓa ka ko a yi maka ba daidai ba ka yi gabar. To gaba irin wannan sai Allah ce a bari sai sun shirya. ‘Yan uwa musulmi, akwai bidiyoyi da aka farar a cikin wannan wata, kamar bid'ar bukukuwa da tarukan addini idan watan ya raba, wannan bid'a ne. Haka bid'ar salatul alfiyya, idan watan ya raba wasu wai suna wata sallah da ake ce ma alfiyya, raka'a 10 ce, a cikin kowace raka'a a karanta qul huwallahu kafa 100, ko da za a kammala raka'a 10 an karanta qul huwallahu so 1000. To wannan sallah bid'a ce. Da sauran bidiyoyi suna nan da yawa a cikin wannan wata. Ku tsaya kan abin da manzon Allah ya yi na yawaita azumi da ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, don fatar daga ayyukansa zuwa wajen Allah yana azumi, don kuma girmama watan Ramadan da tariyar watan. Amma ku sani ‘yan uwa, abin da mutanen mu suka saba na ta aiko da wasiƙu a waya, Ana tunatar da mutane watan Ramadan ya kusa kamawa, ana addu'o'i. Wannan baya cikin hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa malamai su yi huɗuba, su yi wa'azi, su kwadaitar, su nuna mutane darajar wata. Amma ta hanyar waya, ka ɗauki cewa sai cikin watan Sha'aban za ka dinga tunatar da mutane azumin watan Ramadan, sai cikin watan Sha'aban za ka dinga magana akan Allah ya kai mu watan Ramadan. Tun kafin watan da ma bayan watan, ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya girmama ka, ya raya ka, ya ƙara nuna maka watan Ramadan, ya baka ikon sallah da tsayo a cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, don fatar samun daraja da lada ta wannan wata, mai girma gwamna Dauda Lawal ya shiga tsarin gyara masallatai. Yana nan yana gina masallatai, yana nan kuma yana gyara wasu. Wannan masallaci yana cikin masallatin da ya alƙawarin zai gina. Yanzu kuma ya zo ya muna fentin masallacin. Ba don ɗan makara da aka samu ba, da kun ga kafin sabuwa. Za a shinye dama wannan masallaci kafin sabuwa domin tanadin watan Ramadan. Ga fenti nan, ga kuma wasu ayyuka nan da wannan mai girma ke yi. Da haka al'ummar jihar Zamfara, musamman 'yan siyasa, kwamishinoni da sauran manyan daraktoci da famsek famsek da sauran 'yan kasuwa a jihar nan, ku yi koyi da irin wa'annan ayyuka na alkhairi. Ba a zuwa da kuɗi a lahira, nan ne kuɗi suke amfana. Idan Allah ya baka dama, yi irin wannan aiki, gyara masallatai, gyara makarantu, domin Allah ya girmama ka, ya darajanta ka, ya baka lada gobe kiyama. Domin Allah yana cewa wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya saka ma gwamnan jihar Zamfara da alkhairi, Allah ya karɓi wannan aiki gare shi, Allah kuma ya sa duk waɗanda suke da wadata a jihar Zamfara su yi ayyuka na jinƙai. Ga azumi ne yana zuwa, kun san mutane suna cikin jarrabawa, kowa ya ƙoƙarin yadda zai yi domin tallafa mutane a cikin watan azumin Ramadan. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa muna. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.